A cikin shirin za a cewa sojojin Najeriya sun cafke wasu 'yan awaren ƙasar kamar masu neman ɓallewa huɗu. Haka kuma za a cewa yayin da bukukuwan Kirsimeti ke karatowa, wasu 'yan Najeriya sun bayyana ra'ayoyinsu game da tashin farashin kayayyakin masarufi. Sai kuma shirin 'yan ƙasa da hukumar Mahmud Ibrahim Kwari zai kamana. Sai kuma labaran wasanni da zai zo muku daga nan Washington DC. Amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Mutumin da ake zargi da harba shugaban inshorar lafiya na United Healthcare har lahira ya ƙi amsa laifinsa a yau Litinin kan zargin kisan kai da ta'addanci a wata shari'ar jiha da ake yi ta daban, wacce ke gudana kafaɗa kafaɗa da wata shari'a ta gwamnatin tarayya. Luigi Mangione, mai shekaru 26 da haihuwa, yana ɗaure cikin sarƙa ne kuma ya zauna a wata kotun Manhattan, inda ya amfani da makirfo don amsa cewa ba shi da laifi. A hukumance, lauyan gundumar Manhattan ya tuhume shi a makon da ya gabata da laifukan kisan kai da dama, ciki har da kisan kai a matsayin aikin ta'addanci. Masu gabatar da kara na gwamnatin tarayya sun riga sun gabatar da nasu tuhume-tuhume kan harbin da ya yi a bayyanarsa ta farko a shari'ar jihar New York a kotu. Tuhume-tuhumen kisan a kotun ta tarayya na iya kaiwa ga hukuncin kisa, yayin da hukunci mafi tsauri da za a yanke a matakin jiha shine ɗaurin rai da rai babu afuwa. Bangladesh ta aike da wata buƙata ta musamman ga India da miƙa hambararriyar Prime Minister Sheikh Hasina, wacce ta gudu zuwa birnin New Delhi a watan Agustan da ya gabata, yayin da ake zanga-zangar da ɗalibai suka jagoranta, wacce ta kawo ƙarshen mulkinta na tsawon shekaru 15, a cewar mai ba da shawara kan harkokin wajen ƙasar. MD Tauhidi Hussein ya shaida wa manema labarai a ofishinsa da ke Dhaka cewa ƙasar ta aike da takardar diflomasiya ga ma'aikatar harkokin wajen Indiya domin ta ƙeyar Hasina. "Mun sanar da Indiya game da buƙatar mu ta dawo da ita don fuskantar shari'a," in ji Hussein. Sai dai bai yi ƙarin bayani ba. Ma'aikatar harkokin wajen Indiya ta ce ta samu buƙatar Bangladesh, amma ba ta yi ƙarin bayani ba ita ma. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaba Joe Biden ya sassauta wa mutum 37 cikin 40 kan hukuncin kisa da gwamnatin tarayya ta yanke musu a baya, inda ya maida hukuncin na ɗaurin rai da rai, makonni kaɗan kafin zababben shugaban ƙasar Donald Trump mai rajin ganin an faɗaɗa hukuncin kisa ya hau kan karagar mulki. A cikin wata sanarwa da aka fitar a yau Litinin, Biden ya ce waɗannan sauye-sauye sun yi daidai da dakatarwar da gwamnatinsa ta sanya akan aiwatar da hukuncin kisa na tarayya, amma banda waɗanda aka same su da laifi na ta'addanci da laifukan da ke da nasaba da nuna ƙiyayya. Dangane da Trump, wanda ya yi kamfe kan faɗaɗa amfani da hukuncin kisa, Biden ya ƙara da cewa a cikin kyawawan ayyuka ba zan iya ja da baya ba in bar sabuwar gwamnati ta ci gaba da aiwatar da hukuncin kisa da na dakatar ba. Kamfanonin kera kayan wasan yara na ƙasar Senegal na ƙara samun kasuwa gabanin Kirsimeti, inda masu sayar da kayayyakin ke fatan samun nasara a cinikayyar kayayyakin masu inganci da ke nuna al'adu da martabar ƙasar. Galibi musulmin Senegal na da al'ada mai ƙarfi da addinai daban-daban suka yi tarayya da juna, kuma suna jin daɗin bukukuwan juna. Bikin Kirsimeti misali ne a Dakar, babban birnin ƙasar, inda a cikin watan Disamba aka cika birnin da kayan ado da kasuwannin Kirsimeti da ke jawo iyalai masu neman kyaututtuka a wannan ƙasa ta yammacin Afirka. A shagon Kids Palace a Dakar, babban birnin ƙasar, shugabar kamfanin Fatimatu Diop ta ce kayan wasan yara suna sayuwa cikin sauri a tsakanin iyalai da ke son kayan wasan yara masu ilmantarwa da ke nuna al'adun ƙasar. A yau Litinin Firaministan riƙon ƙwarya a Labanin Najib Mikati ya kai ziyara sansanonin dakarun ƙasar da kuma sansanonin dakarun wanzan da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a kudancin ƙasar ta Labanin, inda ya zagaya yankin da ya kamata sojojin Isra'ila da mayaƙan ƙungiyar Hezbollah su fice daga ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta da aka kulla kusan wata guda da ya gabata. Mikati ya yaba da rawar da dakarun wucin gadi na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Labanin UNIFIL ke takawa bayan ya gana da kwamandojin UNIFIL, ya kuma fara rangadin da ya kai a barukokin sojin ƙasar. Ya kuma bayyana buƙatar janye sojojin Isra'ila daga Labanin, Yana mai cewa sojojin ƙasarsa za su iya gudanar da ayyukansu. Yarjejeniyar tsagaita wutar ta yi kira da aike da dakarun Lebanon zuwa kudancin ƙasar, yayin da dakarun Isra'ila da Hezbollah ke ficewa.
Muhammad Hafiz Baballe ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Sojojin Najeriya sun cafke wasu 'yan awaren ƙasar Kamaru huɗu masu neman ɓallewa daga ƙasar da ke safaran makamai cikin ƙasar. Kamar yadda za a ji a wannan rahoton da wakilin Hassan Maina Kaina ya haɗo mana.
Rundunar sojojin Najeriya ta ce jami'anta sun cafke wasu 'yan awaren ƙasar Kamaru guda huɗu masu rajin ɓallewa daga jamhuriyar ta Kamaru don kafa ƙasar Ambazoniya. Rundunar sashe na uku da ke Brigade na shida su ne suka cafke 'yan awaren a garin Takum da ke jihar Taraba. Mukaddashin daraktan sadarwa na Brigade na shida, Kaftin Olabo Dende Oni, ya ce an yi amfani da bayanan sirri wurin bin sawu tare da cafke 'yan awaren a wani otal inda suke shaƙatawa. Binciken farko ya nuna cewar waɗannan 'yan awaren sun bayyana da bakinsu cewar su ne suke shigowa da miyagun makamai cikin Najeriya, inda suke musayarsu da koko, abin kuma da ke ƙara hargitsa Najeriya. Masanin tsaro Dr. Kabir Adamu mai bincike ne kan sha'anin tsaro.
Ba shakka muna da labarin cewa wannan ƙungiyar tawari na Ambazonia a Cameroon sukan yi kutse a wannan yankin ko ta ruwa, a yawanci ma dai ta ruwa ko ta wani hanyoyi daban. Sannan daga nan suna iya kaiwa har Adamawa, har abin da ya fi haka ma. Kuma da yake kasuwanci ne, ma'ana hanyoyin samun kuɗaɗe ne don su ringa samun hanyoyin ci gaba da hare-hare da suke kai ma gwamnatin can Cameroon din. To duk inda suke samu kasuwa da na ababen suna iya yi, ma'ana za su iya kawo koko su sayi makamai ko wani ɓangaren mata haka nan. To a taƙaice dai abin da wannan yake nufi shine akwai buƙatar ita gwamnati ta ƙarfafa sa ido a waɗannan matsaloli da ke faruwa a ƙasashen waje. Kaga misali bancin na Cameroon din akwai na yankin Sahel, sannan akwai na Sudan da yake a cikin yankin Sahel din ne, amma na Sudan din ya fitar daban saboda munin da yake da shi da kuma yadda yake sa makamai suke shigowa har nan Najeriya.
Hafsa mai ritaya a rundunar sojojin Najeriya, Wing Commander Musa Isa Salman, ya ce duk da 'yan Ambazoniya na rigima ne da gwamnatin Kamaru, amma tabbas hayakin rikicin ka iya yi wa Najeriya illa.
Wato shi ta'addanci yawanci yakan talaka ne ko kuma yakan zama zauna da gindinsa ne idan su 'yan ta'addan suna iya shiga makwabta, wato ƙasashen da ke makwabta su je su, domin a can ƙasashen da suke makwabta kila ka ga cewa ba a san cewa 'yan ta'adda ba ne. Daga nan za su iya kai hare-hare a ƙasashen su, kamar yadda muke samu kaga 'yan Boko Haram da wasu manya-manyan mugayen 'yan ta'adda sukan yi suna shiga da fice tsakaninmu da ƙasashen da ke makwabtaka da mu. Saboda haka dole ƙasashe su tashi tsaye, ko matsalan ta shafe su ko bata shafe su ba, idan ta shafi makwabtansu su ba da gudunmawa wurin daƙile shi, saboda kamar da ake cewa ba kuma gin makwabcin kai kama da wuta, kai ma ka shafa mana naka ruwa.
Dr. Kabiru Adamu ya ce shigo da makamai daga ƙasashen waje na da babbar illa ga tsaron Najeriya.
Gane da illar barin irin haka ya ci gaba, kaga yanzu haka an waye gari a Najeriya ce ƙasar da tafi yawaitan irin wayannan makamai wanda bai kamata a ce suna hannun wayanda ba da iko su mallake su ba. Kama yadda muka sani shi wato yawan makamai shi ke ƙara rushe ko taɓarɓarewar tsaro a ƙasa.
Hassan Maina Kaina, muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
A gai da Hassan Maina Kaina. A yayin da bukukuwan Kirsimeti ke karatowa, 'yan Najeriya sun bayyana ra'ayoyinsu game da tashin farashin kayayyaki na yau da kullum. A wata kasuwar shanu, masu sana'ar sun ce tsadar kuɗin masarufi ne sa farashin shanu ya tashi, kamar yadda za a ji a wannan rahoton da Hassan Umar Tambuwal ya haɗo mana.
A yayin da ya rage 'yan kwanaki kaɗan a yi bukukuwan Kirsimeti, na zagaya wasu kasuwannin Ibadan don jin yadda farashin kayayyaki da dabbobi yake.
Sunana Alhaji Azzika Bodinga, Ibadan. Shanu bana kan akwai tsada, amma kuma saboda yawan su dai masu saya suna dan samun rangwame.
Mai baki da farin nan kamar yanzu shina nawa?
To wannan 700 an ka sai shi ba a bari. Wanga kuma mai ole ole ga 1,100,000. Wannan ja 1,150,000.
To a can baya olin da mai baki da farin nan kamar nawa?
Ne farashin su?
Can bayan da an kai to ga da an ka sai 700, iyakar ta 650. Wanga ma da an ka sai 1,100,000, iyaka ta miliyan 1. Wannan kuma iyaka ta 950.
To me yasa shanu suka yi tsada?
Da ana ɗauko mota 700, yanzu 1,100,000 ka ɗauko ta. Da ana biyan sa guda 20,000, 18, yanzu sai a yi lissahi sa guda ya ɗauki 42,000.
Umar Abubakar, sana'ar shinkafa da wake. Kwanon shinkafa muna sai suwa 3,200, muna sai suwa 2,600.
Kafin bukukuwan Kirsimeti su yi kusa, nawa kuke sai da kwanon shinkafa?
Ga shinkafa ta arewa ta samu ƙarin ₦100. Ita kuma wacce ta Dangote ta samu ragin ₦100. Ta Dangote da muna sai ta 3,300, amma yanzu 3,200 muke saidawa.
To shi wake ja wancan fa?
Ja abin da yake masu da 2,600, 700, amma yanzu 2,500 muna sai suwa 600.
To farin wake fa?
2,500, kwanon gari ₦1,000.
Aminu Muhammad daga Niger State. To kasuwan alhamdulillah, sai dai mutane ba kuɗi.
To ba a saye ne?
Ana saye.
To na ganin ga su duk manya-manyan bunsura ne.
To ana son manyan kuɗi ne babu.
Kamar wannan yana kai nawa?
Zai yi 150.
To wancan fa mai jan can?
Wannan zai yi 230.
To wannan mai bakin waya fa?
Wannan zai yi 250.
To me ya kawo tsada awaki, musamman bunsura?
To lokaci ne.
Kamar waɗanga bunsura da ka faɗi a da nawa nawa farashin su yake?
Baya bayan ga zai kai 110, 115.
To yanzu ana iya cewa akwai kasuwa ko ba kasuwa?
To kasuwa akwai ta, amma ƙanana ƙanana suke siya.
Sunana Alhaji Musa Kanga Ekiti. Farashin kayayyaki ai ba ma Ekiti ba, duk ya baje Najeriya. In ka sai abin ₦1,000 gobe yanzu ka saya sai ka tafi da 1,500.
To wannan bukukuwa na Kirsimeti da sabon shekara mai zuwa ne ya kawo tsada kayayyaki?
A'a, ko da iska ya zuwa isko kaba na ya samu mara tambol. Ba magana Kirsimat ba ne. Sun sadda aka subsidy ɗin nan ai babu abin da bai hawa hawa. Farashin safe daban, farashin rana daban, farashin yamma daban.
Sunana Muhammad Falalu Ahmed daga Akure, Ondo State. Kayan amfani yau da kullum farashi ya yi sama sosai, especially wannan lokaci na Christmas. Mutane na ta korafi akan kayan abinci ya tashi sama, musamman kayan da ake ɗaukowa daga wasu wurare zuwa nan. Kuɗin sufuri sun karu, kuma kuɗin kayan abincin sun karu na kayan mu'amala yau da kullum. Bangaren kayan abinci an samu ƙari da wasu wurare, kuma na zagaya ɓangaren dabbobi, na iski dabbobin ma ga sunan mutane sun kasa saboda tsadan abin ya zai mutane na so amma babu inda za a yi saboda ba kuɗi.
Hassan Umar Tambuwal, muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
A gai da Hassan Umar Tambuwal, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Za a iya samun mu ta yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com ko kuma shafukan mu na kafafen sada zumunta na Facebook, Twitter da kuma Instagram. Yanzu kuma sai shirin mu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma. Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
In ni a gabana akwai wadda mace ce take neman 2,500 ta siyi magani, an rubuto mata asibiti babu cutar nan, sai da ta kai ta har kiyama.
Mu a duniya mun ga yadda wannan gaban ƙasa na Rasha yake ta fafutuka akan haƙƙin talaka na ƙwato talaka haƙƙinsa.
Batun zanga-zangar yaƙi da tsadar rayuwa a Najeriya shine lamarin da shirin zai haska fitila a kai. A dakace mu.
Afirka mutum ne 'yantacci, hanshaƙi kuma ingantacci, mai ƙarfi ga shi amintacci, da basira ilmi tatacci, da fari da baki ne ko na mace.
Madalla. Masu saurare, idan ba a manta ba, a ranar 1 zuwa 10 ga watan Agustan shekarar da muke ban kwana da ita ne 'yan Najeriya suka gudanar da zanga-zanga a ƙasar domin nuna fushinsu dangane da kuncin rayuwa. Kalubalen tsaro, tsada da hauhawar kayayyakin masarufi da yunwa da taɓarɓarewar kiwon lafiya da ilimi da kuma tsadar musayar kuɗaɗen ƙetare, kana da ƙarancin abinci na daga cikin matsalolin da 'yan Najeriya ke kokawa a kai, wadda galibinsu sun samo tushe ne daga janye tallafin da gwamnatin ƙasar ke bayarwa ga farashin albarkatun man fetur a ƙasar.
To.
Transportation ya yi tsada. Sannan ga lafiya. Yanzu ka duba ga akan 3,000 sai mutum ya mutu. Dan ni a gabana akwai wadda mace ce take neman 2,500 ta siyi magani, an rubuto mata asibiti babu. Cutar nan sai da ta kai ta har kiyama. Wannan kenan. Sannan kuma bayan haka ga ainihin ilimi. Yanzu ka duba ga a da abin da ake biya 18,000 kuɗin registration da shauransu, sai ga 18,000 ɗin nan, wallahi billahi azimu, akwai wanda 3,000 bai da ita, ko 5,000 ko 8,000, sai ya zo gidan rediyo ya yi bara a ba mu tsaro, a janye mana, a damuna da tallafin mai.
Sunana Ibrahim Ahmad. Gaskiya abin da ya fito da mu, abin da ake mana ne ba ma jin daɗi. In za mu tafi makaranta, tsadar kuɗin mota, fetur ya tsada, komai da komai ya tsada na rayuwa.
Ko da yake zanga-zangar ta rikide zuwa yanayi na tarzoma a wasu jihohin ƙasar ta Najeriya irin su Kano da Jigawa da Borno da Kaduna da Katsina da sauransu, har ma hukumomi a jihohin da lamarin ya shafa suka sanya dokar takaita zirga-zirga. Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya yi jawabi ga 'yan ƙasa, ko da yake shugaban ya ce ya ji abin da 'yan ƙasar ke faɗi, amma ya roƙe su su ƙara haƙuri, gwamnatin suna ɗaukar matakan rage raɗaɗin da suke ciki. Sai dai masana da ke sharhi kan harkokin shugabanci irin su Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa na Jami'ar Bayero Kano na ganin rashin ambata koda guda cikin bukatun masu zanga-zangar a cikin jawabin shugaban ka iya iza wutar zanga-zangar.
To wallahi akwai fargaba ƙwarai na cewar wannan jawabin nasa zai fusata masu yin zanga-zanga, don haka ta daɗa janwo asara mai yawa kuma ta jefa ƙasar da tsarin demokaradiyyar a cikin ni'yasu. Idan mutanen gwamnati za su bibiyi sharhin da ake yi akan jawabin shugaban ƙasa kuma su amfana da shi, to ya kamata su ma su koma su sake tunanin hanyar da za su gamsar da 'yan ƙasa. A ɗaya daga ciki, ko a kuma tsawa'i wani jawabin, ko kuma a fito da fashin baki na gwamnati, wato a hukumance, cewar abu kaza da ya ambata yana nufin kaza, abu ya haɗa hadda kaza, sai su shigar da bukatun 'yan ƙasa a ciki. Kuma tun in suka yi haka, to ya zama matsayar gwamnati. In ya so sai a zuba ido a ga kuma sun aiwatar. Amma in ba haka ba, to kamar ihun ka banza suke nuna mutane.
Harkan ba ya zan kurra daga lotan nan ne zai fara amfanin kansa yana kikura ya bido haƙƙinsa ya tattara koji ko ke nasa samu.
Masare ƙasa da sa'o'i 24 da jawabin shugaba Bola Ahmad Tinubu, sai masu wannan zanga-zanga suka sake salo, inda a biranen Kano da Jos da Katsina matasan suka yi dandazo a titunan biranen riƙe da tutar ƙasar Rasha.
Sunana Usman Sa'ar Maya, wanda aka fi sani da Usman Tawakkali Yalwa. Mu Rasha tsarin ta yanzu dole mu so shi, yana burge mu, tana kula da al'ummar su.
Sunana Abubakar. Manufanmu ta ɗaga wannan tuta shine domin mu kai wa shugabanninmu koken abin da muke ta kuka yau, gwamnati ta dubi talaka a irin halin da yake ciki, yadda da ƙyar talaka yake samu ya ci so biyu a rana. Babu abinci wadatacce a ƙasa, sannan kuma babu isasshen security da mu talaka za mu fita mu noma.
Amma tuta ce kuma ta wata ƙasa ba taku ba, za ta kawo muku wannan?
To dalilinmu na haka, mu a duniya mun ga yadda wannan shugaban ƙasa na Rasha yake ta fafutuka akan haƙƙin talaka na ƙwato wa talaka haƙƙinsa. Shi yasa muka ga ya kamata mu sanarwa da duniya waɗanda suke da kishin ƙwato wa talaka haƙƙinsa su fito su sa baki domin Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan lamari.
Farfesa Kamil Sani Fagge, masanin diplomasiya da nazarin siyasar ƙasa da ƙasa, ya yi fashin baki game da wannan sabon salo.
Ya danganci ga yadda gwamnatin ta ɗauki mataki a kai, amma idan muddin ta ce za a yi ƙarfi, to wannan zai jawo maganganu daban-daban. Misali, kaga yanzu yadda jami'an tsaro suka fito suka ɗauki tsatsauran mataki akan masu zanga-zangar nan, ya sa har irin su Amnesty International sun fara magana a cewa a sako wanda aka kama, har kuma sun fara maganganu akan irin wannan. To don haka gaskiya idan yanzu gwamnatin Ta ce za ta yi ƙarfi ta murkushe masu ɗaukan tutar Rasha ɗin nan, da ko ba komai za ka ga su kansu su Rasha ɗin za su fara maganganun cewa bai kamata a haka ba, wanda kuma zai iya haifar da gaskiya matsala sosai a kan abin da yake na cikin gida, kuma in ba a yi hankali ba ya zama to an samu.